Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar da Najeriya, fatan alkhairi ga shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Ina taya lokacin 'yan Nijar murnar zagayowar sallar inci. Allah ya maimaita mana ta baɗi lafiya. Wagga sallah ta ɗan zo da wani cece-kuce wanda sakamakon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, babanmu Baba Buhari, ya taimaka ma sojojin Nijar da wasu motoci wanda suka kai kimanin miliyoyin naira. To wanda wasu wanda ba su san tsarin abun ba suna so su kawo cikas cikin lamarin. Shi Baba Buhari ya san sojojin Nijar sun cancanta ya musu haka nan. Saboda ba wai Najeriya ba ne kaɗai take taimakawa Nijar, Nijar ma ita ma tana taimakawa Najeriya. Yanzu haka in ka shiga Najeriya akwai titi da aka hudda da sunan shugaban ƙasarmu na Nijar. Haka zalika in ka zo Nijar akwai wurare na musamman wanda aka ware na karrama shugaba Baba Buhari. Kenan alaƙa ce mai ƙarfi tsakanin Nijar da Najeriya. Abu na gaba wanda yake zahiri, sojojin Nijar sun cancanta sojin Najeriya su taimaka musu saboda mi? Yanzu haka akwai jihohi na Najeriya wanda suke da iyaka da Nijar. In 'yan ta'adda suka kai musu hari da 'yan garkuwa, kamun sojojin Najeriya su zo su kawo musu agaji, sojojin Nijar su suke kutse su tai su kai ma 'yan Najeriya agaji. Kenan ko motoci miliyan 1 aka taimaka ma 'yan Nijar ba a yi asara ba, saboda suna aiki na a zo a gani, suna taimaka. Saboda haka kada ku kawo wannan cece kucen, abu ne mai muhimmanci a tsakaninmu. Abu na gaba kuma, saƙo na ga matasan Nijar dangane da sallah wannan na inci. Wasu suna cewa Nijar har wani inci gare ta. Kai ne baka san Nijar tana da inci ba, mu mun san Nijar tana da inci. Saboda haka kuma abu na gaba da nake so in gaya muku, dan Allah matasan Nijar, ku yi kishin ƙasar ku. Dan Allah, naka naka ne duk lalacewar shi. Ƙasarka ƙasarka ce duk lalacewar ta. Ku daina ɗauko aibin ƙasar ku ƙarama kuna yaɗa bisa duniya. Ku daina ɗauko kuskure kaɗan na ƙasar ku kuna yaɗa bisa duniya, har wasu su san, har wasu wanda ba su son haka nan kin su san sirrin ƙasar ku. Kun gane? Nijar ƙasa ce ta demokradiyya. Saboda Nijar ita ta baka daman ka huto ka yi wannan maganganun da aka bisa duniya. Inda Nijar bata baka dama ba, baka iya yin wannan, za a iya taya duk inda kake a kamo ka. Kenan wannan ma yana ɗaya daga cikin incin Nijar. Saboda haka mu so ƙasanmu, mu yi kishin ƙasanmu da Allah, 'yan uwa.